Bismillahir Rahmanir Rahim. Yabo da godiya masu yawa cikin tawalu'u da ƙasƙantar da kai sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda yake shugaba na gaskiya mai kuma adalci ga kowa da kowa, wanda yake adalcinsa da hukuncinsa a bayyane suke, subhanahu wa ta'ala, wanda ke faɗi a cikin Alƙur'ani mai girma: ka faɗa musu, ya Annabi Muhammadu, ya Allah mamallakin mulki, kana ba da mulki ga wanda ka so, kuma ka ƙwace shi daga wanda ka so. Ya Allah, kana ɗaukaka wanda ka so, kana kuma ƙasƙantar da wanda ka so, domin dukkan alherori gare ka suke, a hannun gaske. Ya Allah, kai mai iko ne bisa dukkan komai. Na kuma shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ke faɗi kuma faɗinsa bayyane yake, subhanahu wa ta'ala. Yana faɗi, Allah yana ba da mulkinsa ga wanda ya so, kuma Allah mai yalwar baiwa ne ko masani ne, subhanahu wa ta'ala. Ina kuma shaidawa lalle fiyayyen talikai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah ne kuma manzansa ne. Yana faɗi akan shugabanni masu adalci, ya ce lallai masu adalci a wurin Allah ranar gobe ƙiyama za su kasance a kan wani mimbari na haske. Su ne masu adalci cikin hukuncinsu, shugabancinsu da nauyin da Allah ya ɗora musu, kuma suke hukunci, suke adalci cikin iyalinsu da kuma waɗanda suka jibinci wato lamuransa. Allah ka ƙara tsira da aminci ga fiyayyen talikai Annab Muhammad Sallallahu Alaihi wa sallam da alayensa da kuma sahabbansa baki ɗaya. Sannan baka yan uwa musulmi, ga fassarar khutbar mu a yau, in Allah Maɗaukin Sarki ya so, za ta kasance ne akan wato take kamar haka: nasihohi masu tsada, ai masu ƙima, ga shugabanni da aka zaɓa da kuma 'yan majalisu a yayin da ake rantsar da su don wato su kama aiki. 'Yan uwa musulmi masu girma, babu shakka mafi girman abin da ake yi wasici da shi ga dukkan musulmi shine a ce ya ji tsoron Allah. Don haka 'yan uwa musulmi, ku ji tsoron Allah gwargwadon iyawarku. Babu shakka 'yan uwa musulmi, su abin da ake buƙata ko kuma nauyi na farko ko mas'uliya ta farko ga shugabanni da aka zaɓa shine wato jagora wacce take ingantacciya da shugabanci wanda yake mai adalci na sanin wato ya kamata. Kuma da wannan ne ake samun albarka cikin shugabanci da kuma jagoranci. Ko babu shakka dukkan shugabanni ya zamanto kullum abin da suke hange a cikin shugabancinsu a samu adalci, a samu wato tausayawa, a samu yin abubuwa yadda ya kamata wato su kasance. Ina amfani da wannan dama ga shugabanni da aka wato zaɓa, ina amfani da wannan dama wurin taya su munna da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kuma yi musu gamdakatar da jagora na wato wannan shugabanci da za su yi. Allah ya sa ƙarshensa ya zamanto alkhairi. Farawar, Allah ya sa farawar ta zamanto alkhairi, haka nan ma ƙarshen Ya zamanto alkhairi ga dukkan al'umman Najeriya baki ɗaya. Ya shugaban Najeriya, ya ku gwamnoni, ya ku 'yan majalisar dattijai, ya ku 'yan majalisar wakilai, ya ku 'yan majalisar jihohi, ina muku wasici da abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi muku wasiya da shi cikin Alƙur'ani mai girma subhanahu wa ta'ala na wato adalci da kuma wato kyautatawa da kuma ba da haƙƙi ga dukkan wanda yake wato mai haƙƙi. Allah Tabaraka wa Ta'ala yana faɗi cikin Alƙur'ani mai girma, lallai babu shakka Allah Maɗaukakin Sarki yana umarni da adalci da kuma kyautatawa da kuma ba da haƙƙoƙi ga duk wanda suka cancanta. A'a, na dangi na zumunci ne, a'a, ko kuma ga wata dangantaka ce, ko ta aiki ko kuma ta shugabanci, duk a yi ƙoƙari. Kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya hana alfasha, ya hana alfasha, dukkan abin da aikata shi ya zamanto muni. Shugabanci ba dama ya ba wa wanda yake shugaba ya yi kama karya ba, ko ya yi zalunci ba, ko ya yi barna ba, ko kuma ya yi wani aiki wanda ka zub da mutuncin nauyin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ɗora masa. Kuma Allah ya hana ƙetare iyaka, rashin adalci da zalunci da kuma wato danna haƙƙi. Allah yana muku wa'azi, yana jan kunnanku don ku wa'azantu, wato ku gane. Allah ya ce, kuma ku cika alkawarin Allah idan kuka ƙulla wannan alkawari, kar ku warware wannan rantsuwa da kuka yi na ɗaukan alkawari bayan kun ƙarfafa da rantsewa da Allah, kuma kun sanya Allah Tabaraka wa Ta'ala ya zamanto wato mai shaida da kuma akan wannan abu da kuka aikata na rantsuwa tsakaninku da wato Allah akan haƙƙi na wato mutane. Allah to ya san abubuwan da kuke aikatawa. Babu shakka za a rantsar, ta wannan rantsuwar tana da wato matsayinta, domin ba a rantsuwa da Allah akan ƙarya, ba a rantsuwa da Allah akan yaudara, ba a yi. Allah yana nan, yana madakata, kuma Allah shine shaida. Kun sanya Allah shaida, bal aka ambaci sunansa, bal aka nuna, to ai ƙoƙari a kiyaye, domin Allah ya sa abin da ke aikatawa. Bugu da ƙari, ina kwaɗaitar da ku, ya ku waɗannan sabbin shugabanni da wato za a rantsar da ku, ina kwaɗaitar da ku akan dai har yanzu ƙara dagewa da jajircewa akan wato adalci da kuma ba da haƙƙi ga wanda suka cancanta. Duk wata amana, shugaba abin da aka bashi amana ce, abubuwan da aka bashi, domin kowa ba zai zamanto shugaba ba sai an samu wani ya wakilci ita al'umma ɗin, sa'an nan ya ba da haƙƙi. Allah yana cewa lallai Allah yana umarta ku ku ba da amanar da aka ba ku ajiya ga wanda suka cancance ta, kuma in za ku yi hukunci ga mutane to ku yi hukunci da adalci. Babu shakka madalla da abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala yake muku wa'azi, yake muku gargaɗi, yake jan hankalinku da shi. Lalle Allah ya kasance subhanahu wa ta'ala dimun da'iman, mai ji ne ga maganganun bayi, kuma mai ganin abin da suka wato suke aikatawa ne. Yanwa musulmi, cikin hadithin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithin Abdullahi dan Umar, Allah ya yarda su, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana nuna mana cewa kowa akwai wani irin nau'i na shugabanci da Allah ya dora masa, kowa da ka gani. Ko babu shakka wannan nauyin, a'a shugaban ƙasa ne, a'a gwamna ne, A'a, ɗan majalisa ne, a'a, darekta ne, a'a, kwamishina ne, a'a, minista ne, a'a, ko shugaban makaranta ne, jami'a ce, kai ko shugaban makarantar firamare ce, kai ko shugaban 'yan kasuwa ne, kai ko da me ake aikatawa, kowa ne a cikin 'yan uwa, ko mai gida ne a cikin wato gidansa, akwai nau'in shugabanci da Allah ya ɗora masa wanda kuma wajibi ne ya ba da wannan haƙƙi. Abdullahi ɗan Umar, Allah ya da su, ya ce ni da kunne na ji manzan Allah tsira da aminci yana faɗi, yana cewa ku ji ku fahimta, dukkan ku makiyaya ne, sannan kowa za a tambaye shi akan kiwon da Allah ya ɗora masa. Ma'ana dukkan ku akwai wani irin nau'i na shugabanci da Allah ya ɗora muku, kuma Allah zai tambaye ku. Shugaba na gama gari na al'umma shi ma makiyayi ne, Allah zai tambaye shi kiwon da Allah ya danka a hannunsa na kula da mutane da ba su ingantaccen shugabanci, Allah zai tambaye shi. Hakanan mutum shi ma shugaba ne a cikin iyalan gidansa, shi ma Allah zai tambaye shi. Mutum magidanci shi ma shugaba ne a cikin iyalansa, cikin gidansa, Allah zai tambaye shi nauyin shugabancin da Allah Maɗaukakin Sarki ya wato ɗora masa. Hakanan matar gida, uwar gida, ko kuma iyayen gida in sun wuce ta wuce uwar gida, to shikenan su ma akwai nau'in shugabanci da Allah ya ɗora musu na kula da amanar gida, Allah zai tambaye su. Hakanan hadimi, ma'aikaci akan dukiyar shugabansa ko mai gidansa, ko shago ne, ko da menene, kai ko da a ofishi ne, to shi ma an ɗora masa nauyin shugabanci, shi ma za a tambaye shi akan wannan kiwo da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya wato ɗora masa. Da haka annabi ce dukkan kuma kiyaya ne, kuma kowa da sannu Allah zai tambaye shi wato nauyin da Allah ya ɗora masa. Wannan hadisi ne ingantacce daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da haka yan uwa musulmi, sai a gane da yake mu shugabanci muna kallon wato shi can shugaba na can sama sama muke kallo, kai kuma sai ka manta shugabancin da yake kanka. Wallahi Allah zai tambaye ka gidanka ya kai. Da haka 'ya'yanmu tarbiyyarsu yadda muka baza su akan titi su bazama, za ka ɗauka kawai shikenan za ka zo masallaci kai sallah kai kuka, bayan ga amanar ɗanka baka kula da ita ba. Allah zai tambaye ka. Iyalinka baka ci da ita ba, baka shayar da ita ba, baka tufasar da ita ba, baka kula da lafiyanta ba, baka tsare mutuncinta ba, Allah zai tambaye ka subhanahu wataala. In an ce shugaba, mu abin da muke kallo wani shugaba ne daga sama kawai shikenan wanda yake tare da jami'an tsaro. Kai ma haka Allah zai tambaye ka. Ita ma mata Allah ya ɗora mata wannan nauyi, shi yasa ake ce mata uwar gida. Ai baka ji an taɓa cewa uban gida ba, sai dai a ce uwar gida, domin ita ce mai kula da komai da sanya gida ya zamanto cikin tsaro da aminci da marmari da albarka. Don haka ma'aikaci ba Allah zai tambaye shi, kuma kowa gaba ga Allah sai Allah ya tambaye shi. Allah ya ce ku tsayi da su, za a tambaye su. Allah ya ba mu ikon kula. Kai ko malami ne ko limami ne, shi ma sai ya ba da amanar nauyin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya wato ɗora masa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama cikin hadithin Abu Huraira ya bayyana mana wato darajar shugaba wanda yake mai adalci. Allah Tabaraka wa Ta'ala zai yi masa wani masauki na musamman ranar gobe ƙiyama, kuma a sanya shi wato cikin wasu mutane wato na musamman guda bakwai ƙarƙashin inuwar Allah ranar da babu wata inuwa sai wannan inuwar. Ranar da za a tsaya gaba ga Allah, kowa ta kansa yake, kowa tashi ta ishe shi, kowa ya rasa yadda zai yi. Gumi zai riƙa kama mutane, wani a idon sawu, wani a ƙauri, wani a gwiwa, wani a kwiɓi, wani a ciki, wani a ƙirji, wani wuya, wani zai sanya a shiga cikin tashin hankali saboda zafi ya kai zafi. Allah ya ce ranar da za su tsaya gaba ga Ubangijin talikai, Wani ƙauli aka ce kwana 40. La ilaha illallah. Kwanan falahira wanda Allah ya ce ɗaya daga ciki a wani ƙaulin ya kai kwana shekara 1000, wani ƙaulin a fassarar yinin lahira ya kai shekara 50,000 a irin yadda muke ƙirgawa. To za a shiga cikin hali na garari da tashin hankali, za a wato nemi ceto, wannan annabi ya ce a je wurin wannan, har sai an zo wurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce eh, nawa ne, nawa ne. Allah ya sa annabi ya cece mu sallallahu alaihi wasallam. To a wannan ranar shugaba mai adalci Allah yana sa shi a ƙarƙashin wata inuwa ta musamman. Don haka kowane irin kuma nau'i na shugabanci Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ɗora wa bawa. Yan wa musulmi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana shugabanni sun kashi kashi biyu. Akwai kashi ɗaya wanda su talakawa suna son wannan shugaban, shi ma yana son su, ko suna son irin wannan shugabannin, su ma suna son su, suna son sa, yana son su, suna yi masa addu'a, shi ma yana musu addu'a. Allahu akbar, yana musu addu'a. Shi yasa ake so a san ilimi. Ka gani shugaba na gari shi ma addu'a yake wa talakawansa, su ma kuma saboda ya tsaya gwargwadon iyawarsa, su ma suna masa addu'a. Kashi ɗaya kenan. Kashi na biyu su ne waɗanda shi ne shugaban da mutanensa suna ƙinsa, shi ma kuma yana ƙinsu, suna tsine masa, shi ma yana tsine musu, wal iyadu billah. To Allah ya tsare mu. To daka sai a kiyaye wannan, akwai hatsari. Shi yasa yake da kyau shugaba dole sai ya zamanto bayan waɗanda yake aiki tare da su, kar ya dogara ga waɗanda suke aiki tare da shi su ta masa ƙarya, su ta faɗa masa abin da kunninsa yake so ya ji. Shi yasa ma kaga a irin sarautar da ake cewa akan yi wawan sarki, sai ya zo me duk abubuwan da yake faru a gari kawai sai ya zo ya baje a gaban sarki, har fada suka ce tafi a bige shi. Amma shi sarki an miƙa masa saƙo kuma ya san abin da ake faɗi. Ya sarki, to gari fa ba ruwa, gari ba tsaro, ya shugaba rayuwa ta yi kunci, ana kaza kaza kaza. Suna cewa shiru, fita ka tafi. To shi kuma anan shugaba yake ɗauka. Shi yasa yake da matuƙar muhimmanci shugaba kar ya zauna kawai da 'yan ma'abba, 'yan faɗi ba a yi ba, 'yan kuma 'yan ba a yi ba su ce an yi. Duk a kiyaye irin waɗannan. Saboda haka ranar gobe ƙiyama, ran da mutum zai tsaya gaba ga Allah, ba za su iya amfana masa komai ba. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tsare mu. A cikin wani hadisi na Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, wannan hadisi yana bayyana mana cewa manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi ya tsine wa shugaba mai kama karya, ya tsine wa shugaba mai zalunci. Aisha an karɓo gare ta, Allah ya daɗe ta, tace na ji manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi, ta ce a ɗakin nan nawa na ji annabi yana faɗi, yana cewa, yana addu'a, addu'a ta la'anta, yana cewa ya Allah, duk wanda ya jibinci lamarin wani abu na shugabanci na al'ummata sa'an nan ya ƙuntata musu, Allah kai maka ƙuntata masa. La ilaha illallah. Ya ce kuma duk wanda ya shugabanci al'ummata ya tausasa musu, to Allah ka tausasa masa. To wannan babu shakka an sani Annabi sallallahu alaihi wasallam addu'arsa karɓaɓɓiya ce. Yan wa musulmi, shugabanni da ko kuma masu sauraron wannan khutba waɗanda suke da alaƙa da waɗanda aka zaɓe su nan, su sanar da su ga irin nauyin da ke kansu, kuma babu shakka Allah zai tambaye su. A nan duniyar ma ake titsiye mutane, a titsiye mutane a ce ba a yi kaza ba, ba a yi kaza ba, balle a tsaya gaba ga Allah kuma an sha rantsuwa, an karɓi rantsuwa, kuma an shiga an yi akasi. To Allah Tabaraka wa Ta'ala muke roƙo ya yi gamdakatar da kuma dacewa ga shugabanninmu. Ya Allah, wa'annan shugabanni da za a rantsar, Allah ka sanya rantsar da su ya zamanto alkhairi. Allah ka kawo ci gaba a dukkan ɓangarori na rayuwa. Allah Tabaraka wa Ta'ala, kai ne mai azurta, Allah ka ba mu abinci, Allah ka ba mu arziki mai yawa, Allah ka sauka mana damuna ta zamanto mai albarka, Allah ka dawo mana da tsaro a ƙasarmu.
Allah Tabaraka wa Ta'ala ya taimake mu. Allah ya yi mana masifa, Allah ya yi mana bala'i, Allah ya yi mana cutattaki, Allah ya yi mana kunci, Allah ya yi mana damuwa, Allah ya yi mana talauci. Duk abin da ya fi ƙarfinmu, Allah ya mana maganinsa. Bukatunmu na alkhairi, Allah ya biya mana. Allah ya rufa mana asiri. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ka kawo mana ƙarshen yanayin da muke ciki da taɓarɓarewar lamuran rayuwa. Ya Allah, Allah ka yaye mana, Allah ka ɗauke mana don rahamarka, ba don halinmu ba. Allah ka taimake mu. Allah ka tsare mu da aikin da na sani. Allah Tabaraka wa Ta'ala, ka agaji waɗannan shugabanni da za su zo. Allah ka riko da makwarkwaɗiyar kansu a kansu aikata abin da shine yake mai dacewa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.